Sai mu yi dubiya zuwa ga buƙatu 'yan ƙasa da abin da ita ƙasar take buƙatuwa zuwa gare shi, ma'ana akan lamuran addu'a da neman mafita ga ƙasa ga kuma su 'yan ƙasar kansu, domin yanzu duka mun lura da kowa hankalin shi ya koma zuwa ga ya za a yi a samar da mafita ga ita ƙasa ɗin, da kuma tunda in ƙasar bata zauna lafiya ba, 'yan ƙasar su ma ba za su zauna lafiya ba.
Na'am. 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 Za su zauna lafiya ba, ƙwarai da gaske.
To muna yi dubiya mu ƙarfafi juna ta wannan fage na matsayin addu'a a musulunci da kuma matsayin ka yi ma waninka addu'a a cikin musulunci, sannan kuma babu asara a cikin addu'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, babu asara a cikin addu'a.
Na'am.
Ya kamata mutane su gane haka.
A gane haka, kada mutum ya ce yana ta addu'a bai ga sakamako ba.
To ai ina zaka ce ba ga sakamako ba? Abdullahi dan Abbas ya ce bai da du'a'i wal ijaba 40 sana.
Na'am.
Tsakanin addu'a da bawa zai da samun biyan buƙata shekaru 40 ne.
Na'am. Shekara 40.
40. Idan ka roki Allah yau ɗin nan 28 ga watan biyu 2020, ba za ka ce buƙatar ka bata biya ba sai bayan shekaru 40.
Na'am. Wato kakkai gaggawa ka ce ko kila malamin ne bai iya addu'a ba da ka ce maka, kuma kai ne baka bi matakan ba.
Ko kuma kai din ne, ko kuma ba haka ba ne, babu asara a cikin addu'a. Ai ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai roki Ubangiji subhanahu wata'ala face ɗayan abu uku ya same shi.
Na'am. Na'am.
In ma ayu ajjila lahu, ko dai a gaugauta masa bashi abin nan da ya roƙa. Wa in ma yudakhirahu, ko kuma a jinkirta masa abin sai ran tashin alkiyama.
Na'am.
A wani lokaci ne idan aka nuna mutum ko bawa irin adadin addu'o'in da ya yi waɗanda aka jinkirta masa bashi abin a duniya, sai ya yi nadama ya ce ina ma a ce duk addu'an da ya yi a duniya ba a bashi sakamakon ko ɗaya ba sai da koma ga Allah.
Na'am. Sai Allah.
Na ƙarshe kuma wa in ma ya surfa an husu, ko kuma a tunkuɗe mishi wata musiba bala'i ga ya tunkaro shi gadan gadan, amma darajar addu'an shi ɗin nan da ya yi sai Allah ya tunkuɗe masa wannan musiba ta tunkaro shi, wanda inda za a bashi abin da ya roƙa kuma bala'in ya zo, wannan abin da aka bashi ba zai magance waccan musibar da aka tunkuɗe masa ba, amma tasirin addu'ar a wurin Allah ta kai ga matsayin da sai ya kasance sai a ɗauki addu'ar sai ta tunkuɗe musibar, ba ma za ka ganta ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. To a nan a karan muka kafin mu yi nisa za mu fara jin tunda abu ne da mutane suke buƙatar shi matuƙa gaya yanzu.
Ko
Matakan da ake bi tun farko da kuma lokutan da ya kamata a ce an yi addu'a, shi ma yana da matuƙar muhimmanci a ce al'umma sun san wannan.
To a wannan gaban shi mu haɗa wannan bayanin da wani bayani guda ɗaya.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wata'ala, manzo Allah ya tabbatar mana yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya wakilta mala'ika Jibrilu ga bayinsa lokacin da za su roƙe shi.
Na'am.
Idan bawan da zai roƙi Ubangiji ya kasance kafiri ne ba musulmi ba, sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu da cewar a gaugauta biyan buƙatar wannan bawa, domin sai shi Allah subhanahu wata'ala baya son jin wannan lafuzza na naci na roƙo da shi wannan bawa wanda yake ba musulmi ba yake a wannan lokaci, sai a gaugauta bashi abin nan da ya roƙa. Amma shi bawa musulmi mumini mai imani, idan ya zamanto Allah ya arzuta shi ya san yadda ake addu'a kamar yadda ka yi bayani, domin daga cikin usulubi da ake bi na roƙon Ubangiji, farko dai akan so ka yi nafila raka'a biyu. Idan daga nafila, idan ba a bayan salolin farilla ba za mu shiga wannan fage. Dan zama mu ba faro shirin wani inda tsaci muka yi mishi a tsakiya, gabatarwa ce ta kawo wannan bayani.
Da aka yi a tsakiya kawai aka faɗo abu.
To idan misali nafila ne mutum ya raka'a biyu ya sallame, zai daga hannunsa sama ya bi Allah kamar ka karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad, ka yi wa Annabi salati, sai ka roki Allah bukatanka, ko kuma ka roki Allah da ismullahi da azamai wanda sun gabata daga cikin sahabbai da mata daga gidan manzon Allah shi kan sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Na'am.
Tunda Nana Aisha ta roki manzon Allah gaya mata ismullahi azam, Annabi ya shiru.
Na'am.
Ta sake tambaya, Annabi ya shiru. Can ne ta tashi ta yi nafila, ta yi alwala, ta yi nafila raka'a, bayan ta sallame su take cewa Allahumma inni ad'uka Allah wa ad'uka Ar-Rahman wa ad'uka Al-Barr Rahim wa ad'uka bi asma'ika al-husna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam an taghfir li wa tarhamni.
Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo Allah yake cewa yana rantsuwa da wanda ya aiko shi da gaskiya, Allah kenan. Ta roki, ta kira Allah da sunan da Allah zai karɓa mata, kuma ta roki Allah da kirarin da Allah zai bata wannan abu da ta roke shi. Kaga wani shi ma ya shigo masallaci yayi nafila, bayan sallarsa shi ma ya roki Allah ke cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah Alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am. Mm.
Na ma manzo Allah mai irin wannan cewa hakika an kira Allah da sunansa mafi girma wanda yake karbawa, kuma in an roƙe shi da shi yake ba da.
Mm.
Haka a fanni na yabo kenan.
Na'am.
Duka irin su irin ma musamman yau da Juma'a ɗin nan, idan mutum ya muwafaka da wannan sa'a da ake magana ta Juma'a, duk wanda ya roki Allah, Allah yana karbawa.
Mm.
Idan mutum ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannanu almannanu albadi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda zai yi ma Allah wannan kirari, yayi wa annabi salati, to face Allah subhanahu wata'ala ya karɓa masa.
Mm. Na'am.
Shi kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowace addu'a, shi matsawar ba a sanya salatin annabi ga addu'a ba, to ba ta wuce sararin samaniya, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. To. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, dole ne ai shi mahajubin ne.
Mm.
Yau wato ka kiyaye, idan ba zai roki Ubangiji ya tabbatar cewa a cikin addu'arsa yayi wa annabi salati. Wannan rashin salati ga manzon Allah akan addu'a to yakan sha makance ta da ijaba.
Na'am. Ita ce cikon addu'a dai a koda yaushe.
Ita ce cuku, ana rufe addu'a da ita. Akwai hadisin da annabi ke cewa in ka fara addu'a da salati ga annabi, ka rufe addu'a kaga salati ga annabi, istijaba, Allah ya karɓa.
Mm. Na'am. Mm.
Ko kuma ka buɗe addu'an ka da alhamdulillah, ka rufe addu'an ka da alhamdulillah, mustajaba, ita ma Allah ya karɓa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga a wannan fage ana maganin idan har bawa ya zo ya yabi Allah da yabon da Allah subhanahu wata'ala ya saurare shi.
Na'am.
Wani ya shigo masallaci, sai annabi ya shigo masallaci, to sai ya ji wani shi ma da ya shigo masallaci yana cewa, bayan ya shigo masallaci yana addu'a, yana cewa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Mm. Na'am.
Sai annabi cewa ne nake jin yana cewa kaza da kaza? Ce ha ana ya rasulullah.
Mm. Na'am.
Sai ce hayya, ka kira Allah da sunan shi mafi girma, alladhi idza du'ita bihi ajaba wa idza su'ilta bihi ata, sunan da idan ka kira Allah da wannan suna Allah yana karɓa, kuma in ka roƙe shi ya baka wani abu Allah yana badawa.
Na'am. Mm.
To kaga wannan da suna daga ciki, suna da yawa ne, za mu iya kawo su da yawa, amma mun ba da misalai ne. Idan mutum zai roƙi Ubangiji, musamman idan lokaci ne da ya dace ya nafila, sai ya nafila raka'a biyu, sannan sai ya bi Allah, sai ya wa annabi salati, sannan sai ya roƙi buƙatarsa.
Na'am. Na'am.
To insha Allahu ta'ala idan mutum ya yi haƙuri, ya yi zama, ya yi daku, zai ga ijaba zuwa ga ainihin wannan ibada tasa ta addu'a.